Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kar dai ku manta, tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau muna cikin shirin nan namu na Siyasa Rigar 'Yanci. Kar dai ku manta, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne wanda ke ba ma 'yan siyasa dama domin su shigo su bayyana ra'ayoyin siyasar su ba tare da suka, cin zarafi ko kuma sukan lamirin kowa ba. A yau da muke tattaunawa, muna tare da manya-manyan baƙi waɗanda a mataimaka na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ta fuskar yaɗa labarai a kafafen sadarwa na zamani. Wato manyan baƙin mu su ne Usman Shehu Amala. Ai sallama da masu kallo da sauraro.
Assalamu alaikum. Ina sallama da masu kallo da sauraro. Assalamu alaikum.
Sai kuma ɗayan ɓangare na Alhaji Abu Zaidi Yari.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatarwa, sunana Abu Zaid Abubakar Yari, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi kan abin da ya shahi harkar sadarwa na zamani.
A yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Idan za ni fara, zan fara da hannuna na dama. Usman Shehu Amala, kasancewar ka na mai taimako ko kuma mataimaki ga mai girma gwamna ta fuskar yaɗa labarai a kafafen sadarwa, wace irin huɓasa ka yi domin ganin cewa ka kare martaba da kuma mutunci ita wannan gwamnati ta ku?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu kallo da sauraro, ina kare muku sallama. Assalamu alaikum. Kamar bisa ga tambayar da kai, kare wannan gwamnati da mutuncinta abu ne mai sauƙi. Saboda wannan gwamnati, gwamnati ce wadda aka kafa da talakawa. Talakawa suka kafa ta tare da kyakkyawan zato ga mai girma gwamna Dr. Nasir Idris. Sannan tun lokacin da mai girma gwamna ya anshi ragamar jagorancin wannan jiha, kowa ya shaidi abubuwan da aka fara na alheri, bisa gare su ake. Saboda haka abu ne a bayyane wanda ba wani abu aka yi ɓoye ba, tun daga ba da tallafi ga manoma kyauta, wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa ba, ba da taki zamani kyauta, tare da kuma sayan abinci shi ma a raba kyauta, ga abubuwa nan na ci gaba waɗanda aka yi. So mu gaskiya kare wannan gwamnati abu ne mai sauƙi gare mu. Saboda me? Saboda ba mu da wasu ƙalubale, abinda aka yi bayyane ki. Saboda haka alhamdulillah, kamar da kake gani a social media, mutanenmu da mu kanmu muna kare gwamnati da mutuncinta, saboda mutuncinta shine mutuncinmu, saboda gwamnatin mu ce, mu muka kafa ta. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamnati tun da ya karɓi ragamar jagorancin wannan jiha, kowa ya shaidi alherin da ake aiwatarwa a shi.
To madalla. Idan muka dawo ɗayan ɓangare, ban mataimaki na musamman ta fuskar yaɗa labarai a kafafen sadarwa, Alhaji Abu Zaidu. Idan za a ce wannan gwamnati ta shekara ɗaya bisa karagar mulki, wace irin hoɓɓasa kake ganin ta yi cikin wannan shekara guda da aka wannan jagoranci?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A Malam Yahaya, kamar da kai tambaya cikin tambayar ka, a wannan gwamnati dai sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Daga cikin abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi, wato His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ƙasa da shekara guda, ina ce maka a tarihin jihar Kebbi ba mu taɓa samun gwamna wanda ya makamace wannan abin ba. Kamar yadda dan wani ya faɗi, farko da farko zan cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi abin da ba jihar Kebbi ɗaya ba, Najeriya da baki ɗaya an jinjina mishi. Wannan taki da ya raba manoma, taki ne aka saya na maƙudan kuɗaɗe, kuma ya raba shi kyauta ga talakawa. Kuma wannan abin ya yi shi ne saboda me? Saboda ya sauƙa manoma. Wasu jihohi da suka ba da wannan abubuwan ba kyauta suka ba da shi ba, amma shi ana dubin a ga ya sai da wannan taki, ya ce naira guda bai buƙata ta al'umma. Kyauta ya bashe shi saboda su yi amfani da shi ya taimaka musu na ayyukan da suke yi na noma. Haka zalika mai girma gwamnan jihar Kebbi, abubuwa na farko waɗanda kuma ya yi bayan wannan abin, ya ba da kwangila ta a ci gaba da aikin wannan babbar sakatariya. Wannan babbar sakatariya zan iya ce maka ba jihar Kebbi ɗaya ba, Ita ma Najeriya gabaki ɗaya, halin da ake cikin yanzu, babu jihar da ta yi mu secretariat, saboda idan ka je wannan wurin gabaki ɗaya ta haɗa kowace ma'aikata da ke jihar Kebbi. Hatta karan kai da shi mai girma gwamna da kuma mataimakin shi suna da ofis a wannan ma'aikata. So kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne, saboda yau in ka dubi ma'aikatan nan mu sun rarrabu. Kai karan kanka da kake ɗan jihar Kebbi yau, wanda ka yi shekaru da yawa kana cikin jihar Kebbi, amma in aka faɗa ma suna wata ma'aikata ka biɗe ta, sai ta yi ma wahalar biɗa. So yau wannan ma'aikata da ake secretariat, kowace ma'aikata tana ciki. Sannan in aka gama ta, ko da an ce ka je ka nemi ma'aikata kaza, babu wani wahal da kai za ka je tare da wannan secretariat. Kuma da ka je cikin ta akwai tsare-tsare waɗanda aka yi da ka ta yi ba dole sai ka tafi kowa ba. Za a yi signboards wanda za su kai ka direct inda kake buƙata. So kaga wannan abun ci gaba ne babba. Yau da ka dubi babban birnin jihar Kebbi, kowace jiha tana kuri da babban birnin ta, amma jihar Kebbi inda muka hito za ka ga an baro ba. To yanzu magana nake maka, dan jihar Kebbi kake, idan ka zagaya cikin babban birnin jihar Kebbi, kai ka san an samu sauyi. Nan shekaran jiya wani bako ne ya zo, abin da yake gaya mini, Abu Zar ne ce, wallahi jihar Kebbi ina gaya maka yanzu na yi mamaki yadda na shigo na same ta, saboda ba dan da na kira ka ba kai min kwatance, sai dai in yi tsaye inda an ka aje ni, saboda ban iya kawo kai da inda ake, saboda abubuwa da yawa sun canza ne. So kun samu ci gaba sosai ta sanadiyar wannan bawan Allah, wato mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, saboda ya sauya wannan babban birnin jiha. Gashi nan aiki da ake yi. Sannan waɗannan ayyukan da ake yi, a bar magana cewa wai ba ayyukan da gwamnati ta kira ba ne, ayyukan ta ne, saboda in ka zaga yanzu za ga titunan gaba ɗaya ta da su aka yi, an sake su, akwai masu lane uku, akwai masu biyu, sannan an haɗa da titunan ga. Sannan titunan da ake yi gabaki ɗayan su za ga duk titin da aka yi an sami shi fitila mai aiki da hasken rana, wanda yake shi ma babban ci gaba ne, saboda in ka wasu jihohi ba za ka ga wannan abubuwan ba. Wasu yi titunan amma babu waɗannan solar street ɗin. Nan shekaran jiya ina tafiya da dare, na kashe wutan mota ta dan fakin na ne in sai abu. Lokacin da na shigo mota na kama hanya, wallahi magana gaskiya nake ga maka, ban buɗe fitilar mota ta ba. Na mamanta da cewa ban buɗe ta ba, ni lokacin na buɗe fitila, sai da na sauka ga titi sannan na gane cewa shi wallahi ban kunna fitilar mota ta ba. Sai ni ƙoƙari ni sauri kunna ta. Su kaga wannan abubuwa ne na ci gaba.
To madalla. A masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, hira muke kawo muku kai tsaye tare da wato manya-manyan mataimaka na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ta fuskar yaɗa labarai a kafafen sadarwa na zamani. Inda muke tattaunawa da Usman Shehu Amala, Alhaji Abu Zaid Yari. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mu nisa kana mu sha ruwa. Ku dakace mu.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar tamu za ta ci gaba. A Usman Shehu Amala, mu kalli yanayi na aikin gwamnati jihar Kebbi. Ba da jimawa ba mutane masu adawa da gwamnati jihar Kebbi suna ta kai ruwa rana, suna ta da jijiyoyin waya ta fannin harkar kafafen sadarwa na zamani, inda suke yamaɗiɗi da cewa wannan gwamnati ba su gamsu da salon ludayin kama mulkin ta ba. Me za ka ce game da wannan?
Eh to, kuma ka san ita lalura ta rayuwa, mutane masu adawa koyaushe babu abin da suke so illa su ga kuskure domin su yaɗa, kuma idan suka ga abu na ƙwarai ba za su yaɗa ba. Tun lokacin da wannan gwamnati ta zo tana bakin ƙoƙarinta ga ma'aikatan gwamnati da waɗanda suka yi aji aiki da waɗanda suka rasu. A sani na, Mai girma gwamna, dukkan waɗanda suka aje aikinsu da kuma waɗanda suka yi ritaya, sorry, da waɗanda suka aje aiki da waɗanda kuma suka rasu, haƙoƙinsu da girma gwamna ya ba da umarni da a biya su haƙoƙinsu, tun daga ma'aikatan jiha har zuwa ma'aikatan local government. Sannan a kai al'ada jihar Kebbi muna ba da kuɗin hutu. A duk shekara muna ba da kuɗin hutu. Su kansu kuɗin hutu babu bashi ga mai girma gwamna, yana biyan su. Kuma albashi sanin ka ne, da wata ya kai 22 zuwa da uku a Kebbi ana samun albashi. So yana ɗaya daga cikin haƙoƙi na ma'aikata waɗanda ya kamata a ce ana kula da su.
In muka kalli ɓangaren waɗanda ka nuna rashin goyon baya ga gwamnati, musamman irin rashin gamsuwa da ba su yi ba da yadda mulkin gwamnati ke tafiya a halin yanzu, ta wannan ɓangaren me za ka ce?
Eh, bari in iso. Abin da nake so in ce shine, a wasu jihohi za a ga albashin kanshi yana waya. Kuma ka je ka duba wasu jihohi, ba zan kama suna ba, waɗanda albashin kanshi zai zan lalura. Sannan ita batun ma akwai jihohin da na sani a Najeriya waɗanda ma'aikatansu sun rasu, wasu sun aje aiki suna ta biya, wasu har ƙara raki an kai a kotu a nan jihohin arewa. So amma alhamdulillah mu a Kebbi ba mu da wannan problem da yawa. So ita lalura ta gwamnati lalura ce wadda adda yawa. Tsakani da Allah ba lalura gwamnati ma'aikatan gwamnati da adda gwamnati ba. Kowace lalura ta gwamnati. So mu kuma a matsayinmu waɗanda ke kare gwamnati da muradunta, mun san cewa gwamnati tana bakin ƙoƙarinta na ganin cewa ta inganta walwala ta ma'aikata. So abin da nake so in ce a nan shine, ina da tabbaci mai girma gwamna a matsayi ne na tsohon ma'aikaci na primary school, kuma wanda ya yi yaƙi ga ganin cewa inganta rayuwar ma'aikata a wannan jiha, zai kasance cikin gwamnonin sahun gaba waɗanda za su implementing din minimum wage.
To madalla.
So kaga ko shi wani shiri ne mai girma gwamna ke yi na ganin cewa duk abin da za a fara ma'aikatan shi sun fara cin wannan gajiya.
Idan muka dawo gehen Alhaji Abu Zaid, mutane da dama ana samu suna maganganu, musamman in aka ce ga gwamnati za ta yi wani katafaren aiki, an sa hannu an cire wasu kuɗaɗe, wasu suna ganin kuɗaɗen da aka cirewa suna yawa. Me za ka ce ta wannan fuska?
A to, Allah ya dangane da tambayar da kai. A wannan gwamnati dai, kuma yadda na faɗa maka da farko, zan fara maka da bakin shi karan kai ne mai girma gwamna. Yau duk wanda ya san mai girma gwamna shekara da shekaru na aka fito, ba shekara da shekaru ba, tun lokacin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Kaura yake dan gwagwarmaya na gehen harkar ƙungiya Ta makaranta, duk da ma'aikatan da yake tare da su sun san shi wurin kyautatawa.
ta makaranta.
Mutum ne wanda yake bai da keta. Mutum ne wanda yake son shiga wani tare da shi ya samu walwala. Shi kan je ya sami abi ne ₦10 in ya je samu, in Allah su zaka ga ₦8 duk ya rage ta wani mutane. So balantana yanzu ga da Allah kai shi gwamna, aka ce wanga aiki na aka buƙata a wa al'umma, kuma wanga abun na al'umma ne. So shi kuma bisa ga wannan kyakkyawan niyya ta shi zai ba da wannan aikin ga inda ya dace a duba. Akwai abin da ake ce wa due process. Wannan office ne wanda yake duba ayyukan da duk gwamnati za ta yi suwa. Idan an kawo kwangila, zai ce a tura wannan kwangila ta je can due process, su duba su ga nawa ya kamata a bashi ta. In suka yi aiki, sai su turo mishi ga abin da ya kamata a ba da wannan kwangilar. In kuɗin sun yawa, su ce ga da ya kamata a ba su. In ba kuɗin musu ba, za su ce wannan kaza kamata a kai wannan kwangilar. Idan wannan ofis suka turo mishi, zai duba shi gani, shi ba da dama a je a wani aiki. So waɗanda ke zuwa suna cewa gwamnati tana ba da kuɗaɗe maƙudai na ayyuka gwamnati wanda suka yawa. So ina tunanin ni zan iya ce maka waɗannan mutane mutane wanda ba su kishi jiha. Domin duk wanda ke da kishin jihar ci, aka ce yau a yi da kuɗi a je a yi ma jihar na aiki. Gwamnati ita yi suwa, ba gwamnati aka ce akan wannan kuɗaɗen ba. Sannan yan kwangila ga su yan jiha ne aka kawo, kuma su za a ba wannan kuɗaɗen. Kawo ko na wani taimako ne aka yi. Saboda ƙarƙashin su waɗannan yan kwangilan ma, mutanen da za su samu aiki yan jiha suna da yawa.
Sannan wannan aiki in ka bibiya za ka ga an yi shi, ba wai kuɗi ne kawai aka yi suwa ba an manta ba a yi aikin ba. Inda aka yi to ma za ka ga wasu abubuwa an ce maka an yi, amma yanzu ga in ka je ka bincika sai ga ayyukan ba su. Amma ayyukan da gwamna da yake basuwa, duk aikin da ya ci yau gashi ya basuwa, ka je ka duba ka ga wannan aikin an yi shi ko kuma ana nan ana yi. Saboda Kauran Gwandu mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son ya ga an samu wala ga jiha, wanda yake in ka duba tun farkon kafin ma ya zama gwamna har ya ɗaya shi zama da son ma ya zama gwamna jihar Kebbi. Ya ce rai ne ya bar ma Allah, ya ce shi duk abin da ya zama alheri Allah shi mai. Amma da yake dai shi ne gwamna da kuma kyakkyawan manuwa da Allah ya gani cikin zuciya ta ya ba shi dama ya zama gwamna, kuma ga ya zama gwamna jihar Kebbi. Kuma waɗannan ayyukan su wata ne duk wanda zai to ya ce wai ana ɗiba kuɗaɗe, to bai da kishin jihar ta. Sannan da shi har wanda ya ka turo shi ba kishin jihar gare su ba, saboda suna da shugabanni suna nan, ba su to sun ka kawo ayyukan ci gaba ga jihar gaba, kuma ƴan al'ummar jihar Kebbi sun zaɓe su. Amma yau magana da ke maka, babu wani project guda wanda za ka gaya shi sun nuna shi sun ce sun al'ummar jihar Kebbi. Saboda haka mu in ma suna so su yi magana akan wannan, su kamata ya yi su kira mu uwayen gidan nan nasu da aka zaɓa cewa su zo su haɗa hannu da ƙarhe, su zo su haɗa da gwamnati jihar Kebbi domin a kawo al'ummar jihar Kebbi ci gaba. Wannan shi abin da muke so su yi, ba wasu to suna kira cewa a yi da kuɗaɗe an yi abubuwan surutan na banza ne, sannan kuma abubuwa ne waɗanda ba na ci gaba ga al'ummar jihar Kebbi.
A Usman Shehu Amala, mu kalli yanayin jagorancin wannan a gwamnati. Daga cikin kujerun da gwamnati ba ta samu nasara a kansu ba, misali zan iya kawo maka kujerar Kebbi ta Tsakiya da kuma Kebbi ta Kudu da kuma Kebbi ta Arewa a zauren majalisar dattawa kenan. Kuma a zauren majalisar wakilai kuma ina iya kawo maka Birnin Kebbi, Kalgo Bunza da kuma Kebbi ta Arewa State. Shin ta wannan ɓangare wani irin ci gaba kake ganin waɗannan wakilai, duba da cewa su ba 'yan jam'iyyar ku ba ne, suka kawo ma al'umma? Domin ita siyasa ana yin ta ne domin al'umma bisa kuma turbar demokuraɗiyya. Ta wannan gehen akwai wata rawar gani da zaka iya kawo, zaka iya yi ma masu kallo bayani?
To, kuma tun farko da abin da na tsira yawa, abin da ya sani cewa kenan su ya adawa kullum adawa ci gaban su, ba su kallon ayyukan alheri wanda ake yi. Wanda kai ka sani su waɗannan mutane da suka yi takara a jam'iyyar PDP, dama takara ta kai su, kuma duk al'ummar jihar Kebbi akasari sun sani tun inda an gayyato ba su wa al'ummar jihar Kebbi komai ba. Saboda mi? Saboda mun ga yadda sanatoci a arewa ma, misali a nan Gombe ne sanata Ɗanjuma Goje da ire-iren sanatocin nan wanda bai ya kama suna kai tsaye, waɗanda ga constituency project inda sun kaje sun ka nuna ma duniya cewa sun kawo, da irin kuma Senate President Ahmad Lawan, just listen, akwai empowerment inda ya yi a constituency din shi, a central din shi. So wanda mu a nan Kebbi, Kebbi North, da Kebbi South, da Kebbi North, da Kebbi South, ba wani abu da za su nuna cewa su ma al'ummar su ta PDP idan mutum ma al'ummar jihar Kebbi sun zaɓe su.
Wannan sanatocin ba wani abu da suka yi.
So wannan abu adawa ce suke yi da al'ummar jihar Kebbi. Abin da ya ce adawa suke yi, waɗanda ayyukan da gwamnatin jihar Kebbi ke yi ba su da wannan buƙata. Saboda ni, saboda lokacin da suka riƙa da ragamar jagorancin wannan jiha ba su yi abin da ake yi ba su. Sannan duk da cewa ana yi wasu buɗe gwamnati a lokacin, ba wata gwamnati sun ka buɗe ta kansu. Saboda mi? Saboda abin da ake yi yanzu kowa ya gani irin yadda mai girma gwamna ya buɗe gwamnati, kuma irin yadda aka yi ayyukan alheri a kullum. Saboda haka su waɗannan sanatoci na jam'iyyar PDP, al'ummar jihar Kebbi su sani cewa ba su suke wakilta.
Kamar wa suka wakilta?
Suna wakiltar kansu ne. Saboda mi? Saboda duk abin da suke yi suna yi ne don ci gaban kansu. A ya kamata isko cewa sun zo duk da ba su tare gwamnatin jiha a jam'iyyance, ya kamata isko cewa yanzu ba lokacin siyasa ba ne, lokaci ne na awa jama'a aiki, su dawo su nemi haɗin kan gwamnatin jiha, su ga cewa me suke iya kawo ma al'umma domin rage raɗaɗi na matsin da ake ciki. Kakkamance sanatoci ko ake magana, wannan gwamna yake magana. So kaga su ma suna da abin da suke iya yi, kuma gwamna yana jagorantar jiha gaba ɗaya, har su suna ƙarƙashin gwamna. Saboda haka ba laifi ba ne su dawo A matsayin su na wakilan al'umma, yanzu ba wakilan PDP ba ne. So amma ni wasu lokuta ban jin mamaki, saboda abin da ya sa mamaki, ni na san takara ta kai su, ba al'umma sun kai su, har waɗanda sun ka isko cikin PDP, ina da tabbacin cewa cikin kashi 100 waɗanda an ka isko cikin PDP, kashi kusan 78 ba su amfana da jagorancinsu. Suna abin da ni na sani ne, ka je kuma ka bincika su ɗanyen yan PDP waɗannan da kirke da PDP ce inda an kai A ai su PDP su saka su ba ni gana ba, ba zan ce ma da wani da wani ba, amma waɗannan da an ka isko sun
Suwa da wa? Wataƙila mai kallo zai ce ai tun da haka faɗi
ai akwai waɗanda aka anshe matakara, waɗanda har shari'a an kai su. Yau suna ina? Su dama sun yi gudun waƙa, sun ka ce waɗanda da mutanen ba PDP sun ka zo su yi ba, sun zo ne idan ba a ba su takara ba, kuma idan sun ka ci ba ba da muza su yi ba. Yau wannan magana ta tabbata, su waɗannan da an ka ce an yi an kora jam'iyya, mu mun san su an jam'iyya, amma an ka ce an kore su saboda ana ganin waɗanda sun shigo da hannu da shuri da babban riga, su dama ba talakawa ne gaban su ba. Abinda aka gaban su, sun zo ne ba su samu takara wa APC, sun zo su. Alhamdulillah, mai girma gwamna, tsohon gwamna Alhaji Abubakar Atiku Bagudu ya yi addu'a a garin Yawuri, ya ce yana roƙon Allah ya sa Ƙauran Gwandu shi abin da ya yi. Sannan ya faɗa mana halin waɗanda mutane, duk abin da ya yi magana yau ya tabbata. Ƙauran Gwandu ya nuna da inda ya aje, kuma alhamdulillah mutane sun gamsu da shi. Sannan kujerar sanata wadda bata je da sanata Atiku Abubakar ta zama alheri. Saboda mi? Saboda mu mun san Atiku Bagudu alheri yake nufi ga mutanen jihar Kebbi. Yau ga irin samun minista ya zan alheri gare, kuma ya zan alheri gare shi mu masoya ne da kuma al'ummar jihar Kebbi.
Ba da jimawa ba aka samu wasu daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya ta gefen siyasar tsohon gwamna, tun da ka taɓa wannan gefe, ya hito ya ce gwamna wanda ya bar gado, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, bai taɓa taimakon shi ba. Ta wannan gefen.
A ni kuma ban cika shiga privacy na mutum ba, saboda shi ce wai sanata bai taimakai ba shi karan kai ne, ni ba zan mai da martani akan wannan ba. Amma yana cewa ya yi mutane da yawa ba su amfana da tsohon gwamna ba, to zan mai da martani. Saboda ni idan za ka yi lalura ko yaushe kakkasa interest ɗinka kai karan kanka dole kai sai ka yi. A'a, shin mutane da yawa sun yi benefiting?
Idan muka tafi ɓangare ta ɗayan gudan wanda ke shi kuma mai wakiltar Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza, za ka duba muna da namu wanda suke wakilta a ƙarƙashin party na APC. Zai iya kawo ƙaramin misali wanda yake akwai wani Bello Kawaje da Latu, wato Kogunan Gwandu. A wani Bello Kawaje yau ko ɗan jam'iyyar PDP, wato da opposition party, ya je constituency, abubuwan da ya yi albashi su guda da wannan na opposition party. So me yasa irin abubuwan alheri da yawa ya kuna shi wannan har yanzu ga babu wani abu guda wanda ya turo wa gehen nashi yanki nan ba jimawa ba, ina ganin mun je kusan sau uku.
Amma mutane da yawa suna rubuta sun ga sako sun
Bari bari, wannan duk sharri ne na yan ake cewa na siyasa.
Ba sako.
Amma ba sako ba ne ga zahirin abu. A wani kawo ce ba da jimawa kusan sau uku mun je constituency din ya ga ci da nema gwamna shi zo shiga irin ayyuka da ya buɗa wa al'umma ne wanda kawo musu. Ina gaya maka akwai wata katafare asibiti wanda aka kai Tsamiya, sannan akwai wani foundation babba garin Ilo wanda yake ya ƙunshi koyar da sana'o'i da yawa. Sannan akwai a makarantun ne da kuma masallatai waɗanda ya yi musu, kuma za a yi an gane su. Ya raba injin muka na ban ruwa, ya raba injin muka na niƙa wanda aka taimaka wa mata masu sana'o'i, ya raba kuɗaɗe akalla a ba masu ƙananan sana'o'i su jari, ya raba abinci, kai a lot of abubuwa ga sun waɗanda ya kawo al'ummar. Amma mu nan wanga yanki da ake ciki namu na Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza, yau shekara guda ko kana kanka kai da kake dan jarida yau ban iya cewa ga abu guda wanda ka ga wannan memba nasu wanda yake
Na ga mutane na tsawon wannan an ba su sako.
Eh, wannan sako kace ni ma kana cewa an ba da sako, alhali ba sai ba kai ma kana iya cewa wannan alhali ko ba shi ba. A aiki muke buƙata, ayyukan da yayi yau ba mu wani aiki guda wanda aka zo a kama Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza ba. Dama Kamar yadda aboki na waɗi ana zuwa.
Har da mashin da aka ɗauko makabarta duk ba wani aiki ne.
A wannan Wannan ba ayyuka bane. Eh, ba ayyuka bane, saboda in kan lura wannan mashin za a kila mutum da ke umara a abin da zai umara al'umma.
Makabarta ake da shi.
A aikin makabarta, ina gaya maka cewa shi wannan aikin makabarta aikin makabarta ne. Ko ni karan kaina ina iya yi ne saboda aikin na lada. Na lada wannan kai ne na yawa shi. Amma shi wa al'ummar da suka zaɓe shi. Yes, shi wa al'ummar da suka zaɓe shi wanda mutane za su unwana da ɗan APC da ɗan PDP, kowa shi unwani wannan aiki. To ba mu ga wannan abin a to a gani ba wanda mutane suka yi. Saboda haka ni muna kira gare su, zaɓen su al'umma suka yi. Sannan kamar da abokin na waɗi, yanzu ba wai jam'iyya ake wa aiki ba, a al'umma ake ma aiki. Su zo in dai har ci gaba al'umma suke so, su zo su kawo ayyukan alheri a haɗa da gwamnati domin a taimaki al'umma.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta hira muke kawo muku kai tsaye a wannan gidan talabijin na IMS Online TV tare da mataimaka na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Irin constituency project. To ai saura duk mu ai.
Har da APC da PDP kenan ko?
A APC ba APC ne ba, mun kai ko da wai sun ba mu a APC. So abin da nake so in ce shine
To shi ne APC misali.
A misali ai a Kamba Arewa ka san an samu issue na by election wanda kotu ta soke.
Amma ai jagoranta yanzu.
Aka ji an samu wannan issue a Yawuri, Shanga da Ingaski. Shi kuma kasan definitely da cin zaɓe sun ya ajiye minista. Amma a Zuru mun san irin abin da Tukura yi, kuma mutanen Zuru sun shaida irin constituency project ɗin da Tukura ya kawo. So amma adalci guda zan yi a Argungu Augi, mun gani a media irin abin da ɗan majalisar su na tarayya.
Ɗan mai noma.
Ɗan mai noma, mun ga abin da ya na auren zaurawa da kuma mun yawa, saboda mun ba mu da adawa so da yawa da a cikin zuciyarmu. Idan muka ga an yi abu ko su suka yi, za mu ce eh, gaskiya an yi abin da ya kamata.
To wani kira gare ka kacokam ga sauran 'yan majalisu da kuma?
Abin da nake kira ga 'yan majalisu ka cukan, su sani fa lokacin adawa ya wuce, yanzu lokaci ne na jagoranci. Kuma a wannan kujerar da kai magana, Birnin Kebbi Gaba, mu mun san wanda muka kawo takara, Shehu Malami Professor Bala. Mu mun san abin da yake yi, mun san abin da ya yi a lokacin da ya zo na higher education, shi ya samu a kawo shi. Da a ce ya wakilci al'ummar Birnin Kebbi Gaba, mu mun san irin ci gaban da za a samu a yanzu da ya wuce inda ake. Saboda mu mun kawo shi na don ya kawo ci gaba, wai ya je ya zauna ya ɗimama kujera a wajen majalisa.
Idan muka kalli gehen jagorancin gwamnatin jihar Kebbi ta fannin samar da walwala ga 'yan jiha, ta wannan gehe wani irin huɓasa mai girma gwamna yi?
A wannan ya kama da wata da a hakikanin gaskiya ga magana ka yi ko ci tambaya, na ji daɗin ta, wanda yake da daɗin ce ka bani yau mutum na an ka ce maka addini na cikin jiki ne shi na da shi ya samo shi, yana jin yana son ba shi saurin shi kare wani. To bari an ce wanga abin al'umma na a wannan ba Allah, wato mai girma wannan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya ƙara ba shi iko. Waɗannan taimako da ya kawo al'umma, Allah ya ƙara ba shi iko ya taimake su. Dangane da abin da ya shahi harkar welfare na al'umma, mai girma gwamna shi na yi kuma shi na nan gari. Yau a kalli karance karance wa mai girma gwamna shi ce zai yi maka alheri, zai ma abin da ba kai kadai zaka ci ba, zai baka abin da har wani sai ka taimaka da shi. Sannan wanda ɗabi'a ce tawa, hatta da waɗanda suke ba 'yan fati ba, mun sani akwai waɗanda alherin shi kai musu. Saboda ni, saboda tun da aka yi toma ya saba taimaka musu, kuma har yanzu yana taimaka musu. Wani bawan Allah kwanaki ka su wuce Saudiya ya yi wani alheri, wannan bawan Allah sai da ya kuka, Da zai mai alheri bai bari mun kada kanmu da muke tare da shi gani ba. Wala cikin jiki ne ɗau kuɗi, ina da tabbaci kuɗi na ya bashi waɗanda in ya ce kila an kai wa canjin su, Allah ɗaya sai aka mutane zai taimaka da su kuɗin kuɗaɗe. So ire-iren su suna da yawa. Sannan ga jiha ma ma'aikata shi na kai, saboda yau bai taɓa wuce ka'ida da biyan albashi ba. Hatta da magana da aka yi kwanaki na sallah na ishu albashi, ni wannan wurin ba gale ne ma gwamna, saboda idan kai la'akari da a wasu jihohi sun ba da waɗannan kuɗaɗen, shin ka bincika ya an kai waɗannan kuɗaɗen aka same su? Akwai ba su suka ga waɗannan jihohin, sannan bashi suka ciwo still aka ba da waɗannan kuɗaɗen. Sannan yanzu inda za a na yanzu ga sai waɗannan jihohin sun shiga matsin da ba su yi tunani ba. Amma wagga jihar da muke ciki yanzu, mai girma gwamna, wannan kuɗaɗen ne ba su ba. A yanzu ga kwanukan da za a ga ma'aikata sun ji daɗi, saboda nan 'yan kwanaki kaɗan zai biya albashi. Sannan ya waɗi shirye yake wannan minimum wage da za a yi, shirye yake duk abin da an ka yanke shi shirye yake zai biya shi. So kaga wannan abun abu ne wanda yake yana son ya ga walwala ga al'umma na jihar Kebbi da ma sauran ma'aikata. So mu wannan wurin wallahi sai dai mu ce alhamdulillah da girma gwamna, Allah ya bashi iko shi ƙara mai ƙwarin gwiwa da zai ci gaba da abubuwan.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Hausawa ke cewa laifin daɗi karewa. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka tattaunawa da mataimaka na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ta fuskar yaɗa labarai a kafafen sadarwa na zamani. A don haka za mu ce muku ma'assalam.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.